Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Fulham, tunda a wannan karan ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta sha kashi a karawar da suka yi da Fulham, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya kasance yanzu kan ta samu kaza a gashi. Idan har ta samu nasarar doke Newcastle United, za ta buɗe tazarar maki 5 a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ko da inci 3, tunda Aston Villa tana da maki 42. Za mu dubi wannan wasa da Liverpool take shirin karawa da Newcastle United, yayin da bayan nan kuma za mu dubi sauran jerin bayanai da muke ɗauke da su. Akwai bayanai daga Real Madrid dangane da ɗan wasa Arda Güler tare da Kylian Mbappe, bayanai daga Manchester United kan makomar ɗan wasa Rafael Varane, da kuma sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban a daidai wannan gabar. Za mu dubi waɗannan bayanai baki ɗaya insha Allahu idan ka bibiye mu a cikin wannan tattaunawa a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu je ko ina, ƙwarai da gaske kun ga faifan bidiyo da na yi alkawari zan wallafa na mu dan tattauna da muka yi takaitaccen tattauna, na ga addu'o'i kawai da ake ta turo, ake ta turo, ake ta turowa. Amin amin da wannan addu'a, amin, Allah ya saka da alheri. Ma ni ma na gode sosai sosai, na gode, na gode, Allah ya saka da alheri. Na ga Sabir kamar mutumi na cewa wai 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 sai mun kai mutane miliyan 1 da suke bibiyan wannan shafi za mu huta na awa ɗaya. To hutun ma na minti 1 ne ai, ka ƙara awa ɗaya yayi tsayi, hutun awa yana da yawa fa. In muka kai miliyan 1 sai mu huta na minti 1, in muka ƙara wata miliyan ɗin ma sai mu huta na minti 1, haka ya kamata. Amma yanzu babu hutu, za mu kafe kai da fata ne mu ci gaba da ka bayanai. Mutane da suke karuwa kullum suna zuwa wannan shafi, haka za mu ci gaba da dagewa domin ganin cewar mun ba kowa abin da yake buƙata insha Allahu kai tsaye a wannan shafi. Na ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ma yanzu har sun yi shugaban magoya baya, wanda mu dan fara tattaunawa da shi dai a taƙaice, amma za mu karisa insha Allah. Ga Buhari lawan shugaban magoya bayan Real Madrid, sai ga mutane daga sassa daban-daban. Ina ga mutum na huɗu kenan yau, mutane huɗu. Akwai Alhaji Abdulkudus wanda ya lalibe ni, shi ma ya ce a jinjina shugaban magoya bayan Real Madrid Buhari lawan a daidai wannan lokaci sakamakon irin rawar da yake taka na kare ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a shafin kura. Duk abin da ya je zo yana jin daɗi, Buhari Lawan yana tashi ya tsaya idan dai ana maganar shafin kurra ne a daidai wannan lokaci. To Buhari Lawan, kaji mutanen ka suna yaba maka, amma ni ban yaba ma ba. Ni yabo ɗaya zan ma, an kai aure ne zan yaba maka shikenan. In ba kai aure ba ni ba zan yaba maka ba. Eh ƙwarai, kawo Buhari ba, kawo Buhari namu kake ji. To sauran ƙungiyoyi ma har yanzu ba ku ce ga shugaban ku ba ba. Billahi lazi ba mu ji wani labarin shugaba daga kowane ɓangare ba. Eh, ku zo ku kawo shugabannin ku mu san cewa ga wanda yake jagorantar ku, in ya zo ya ba da bayani a hukumance to mun san bayani ne wanda ya fito daga bakin ku gaba ɗaya, ba wai daga mutum ɗaya ko biyu ba. A babu haka, babu haka. Muna dakon waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci. Ku ci gaba da turo data, kuma kwana biyu kun daina turo data ma, ku ci gaba da turo data, ku riƙe wuta, mu je zuwa, mu je zuwa, ba ma so mu ɗaga bayan sabuwar shekara za a shiga fa, kowa ya fito da sabon wuta da yanzu ni ma yanzu zan ƙara riƙe wuta, mu je zuwa kawai. Dan gaskiya a watan Disamba mun ɗaga kafa sosai. Ina ga akwai lokutan da ba mu yi bidiyo sau biyu ba ko sau uku, wanda al'amuran gwagwarmayar rayuwa ya shiga ci gaba ɗaya, amma watan Janairu babu wani sauran ƙofa na kuskure. Shekara ta 2024 babu ƙofa. Ina so a kwana 660, 365 muna wallafa faifan bidiyo gaba ɗaya waɗannan kwanakin duka insha Allahu. Dan a shekara ta 2022, kamar yadda alƙalmar ƙididdiga da suka fito suka tabbatar, mun wallafa faifan bidiyo 330 a wannan shafi. Kaga kwana 35 ne kawai babu faifan bidiyo a wannan shafi. To yanzu muna so mu cike wannan kwana 35 ɗin kam, ya zama na cewa a ƙarshen shekara ta 2024 in muna da rai mun wallafa faifan bidiyo 365 a wannan shafi. Kwarai da gaske ƙwarin gwiwa kam akwai shi, komai yana nan, data kawai za ku turo mu ci gaba da wuta insha Allah. A daidai wannan lokacin mu faro daga wasanni da aka fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Fulham. Arsenal ta kai ziyara wa Fulham, ta fara wannan wasa da kafan dama da ƙwarin gwiwanta da cewa ta zo ne domin ganin cewar ta nuna mu bayanta kuskuren da suka yi West Ham United ta duki su, za su gyara wannan kuskure a daidai wannan lokaci kuma su kwashi maki uku a filin wasan na Craven Cottage, musamman da ɗan wasa Bukayo Saka mintuna 5 na farko taɓa zare, amma ba sai dai kafin a je ko'ina dan wasa Raul Jimenez ya warware wannan ƙwallo, kuma kafin a tashi aka ƙara ƙwallo a ragar ƙungiyar ta Arsenal, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ta duke Arsenal. Ka san me bani takaici dangane da wannan rashin nasara da Arsenal ta yi? Wai ma su rasa wa za su duke su sai Fulham. Fulham ɗin da suka buga wasa uku a gasar Premier ba su ɗauki maki ko ɗaya ba, duka duke su ake ajire, wai su ne za su duke Arsenal. Saboda Allah, Me Arteta yake lissafi ne kan shi me ya shiga kansa? Ba a kai matakin maganar cin kofi ba da yanzu. Har kun fara tafka kuskure tun kafin a je kuna babu yanda za a kuna son lashe gasar ajin Premier a doke ku wasanni biyu a jere. Kuma ka duba wai West Ham United wai da Fulham, saboda Allah su za su doke ku barin maki. Haba. Arteta yana da nasa saboda akwai kurakuran da yake tafka wanda 'yan wasa ba su isa su gyara waɗannan kurakurai ba. Kuma akwai wani bayani na gani na cewa wai Arsenal ta haƙura da irin salon da take amfani da shi a kakar ta gabata saboda ta ci fano Declan Rice, ta ci fano Kai Havertz. To shi wannan Kai Havertz ɗin kan menene amfanin sa? An baya zira ƙwallo shi ma ba shi da wani amfani kenan, kamar yadda Alhaji Abdul Quddus ya faɗa. An baya zira ƙwallo shi shirme ne fa kenan. Kawai da yana raka 'yan wasan Arsenal ne ana buga ƙwallon tare, amma ba wai dan yana da wani amfani ba a daidai wannan lokaci. Arsenal dai kafin wannan wasa dama nasara wato ɗaya kacal take da shi cikin wasannin ta huɗu da suka gabata, kuma a wannan karan ma ya zama na cewar nasara ɗaya ne kenan cikin wasanni biyar da suka gabata a daidai wannan lokaci. Kuma a halin yanzu wannan rashin nasara ya buɗe ƙofa wa Liverpool domin ganin cewar ƙungiyar ta Liverpool ta riƙe wuta, ta ci gaba da jan zaranta a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma billahi lazin ga maka ba wai na gamsu ma da rawan da Liverpool su ma suke taka ba ne, suna da nasu kurakuran da yawa. Wallahi ko a ƙarshe watakila za a yi wasa ne kuma du City zo sake cin wannan kofin. Shine kawai abin da nake hango a ƙarshen ta abin da za a kenan. Dan yanzu an juya shekara dama 'yan wasan City sun san cewa lokacin aiki yayi. Shi ma karan kansa Pep ya san cewa lokacin aiki yayi. Zai shiga ɗaki ya ɗan yi dabarun sa ya duba gabas da yamma sai ga ya fito da wani salo. Kuma abin da Mikel Arteta ya rasa kenan. Babu yadda za a yi kullum a ce mun san yadda ƙungiyar ka za ta fito ta tunkari abokan hamayya. Dole ne wani zai shirya maka da kyau wanda babu abin da ka isa kai sai dai kawai ka je wannan fili a doki kuka tafi. To shi kuma Arteta abin da har gobe gagara ganewa kenan dangane da wannan toga nasa na Arsenal, dole ne ya dinga lissafi. Arsenal ba West Ham United ba ne, Arsenal ba Fulham ba ne, Arsenal ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ba ne. Arsenal ƙungiya ne wanda take fafutukan neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. To ka gani a hutun bayan hutun rabin lokaci a wannan wasa da suka murza da West Ham United. A wannan wasa tun da aka dawo mintuna 45 na biyu Arsenal bata kai harin zira ƙwallo ba. Arsenal ba ta yi wani yunkuri na zira ƙwallo ba a wannan wasa wanda hakan ya tabbatar maka da cewa ba su ma fito neman nasara a mintuna 45 na biyu ba. Ba wani abu da ya faru a gaban akwatin yaji na 18 na Fulham, ba wani yunkuri da wani dan wasa ya ba, duk dai kawai shiririta aka buga gaba ɗaya. To wannan dole ne mai horoswa sai ya sauya lissafinsa, ya san cewa idan har ya saka wani to zai je gurgula lissafin komin yanayin da kuka shirya in aka ɗan je gurgula ku kaɗan zaka ga wani abu ya fito, tunda kana da 'yan wasa masu nagarta irin su Bukayo Saka da Gabriel Martinelli. Kuma kai kanka ka zauna sai ka tambayi kanka ma ya aka yi Martinelli ya fita a wannan wasa, Eddie Nketiah ya ci gaba da buga. Nketiah mai amfanin sa a wannan tawaga? Ƙarshe kawai Arteta zai ci a bashi kuɗi ne kuma ya ce fano sabon ɗan wasan gaba a watan Janairu. To Ivan Toney ne kowa ne za ku siyo? Ivan Toney ma fa yanzu ba ya ƙwallo ma gaba ɗaya ba a farin farko kenan. To bari dai mu jira mu gani, amma dai gaskiya Arsenal kam bisa ga dukkan alamu suka ci gaba da tafiya haka wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila wannan karin sai dai su ga kawai ana yi kuma du kamar yadda ya faru a kakar ta gabata sai da aka zo gab da gab kafin suka yi barin wannan kaka suka yi barin wannan kofi. Yanzu kan ma fatin kafin a je ko ina sun koma mataki na huɗu. Manchester City tana da kwanton wasa amma City tana gaban Arsenal in dai ba kuskure nake ba. Kwarai da gaske. Aston Villa ta sha gaban Arsenal. Dukansu suna gaban Arsenal. Liverpool tana saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Aston Villa ne kawai take bin ta kai da ta kafe kai da fata tana maki 42, Liverpool tana maki 42. Ina ga tazaran kwallaye ne yasa ƙungiyar ta Aston Villa ke mataki na biyu. To ai kaga inda matsalar yake ai. Arsenal ba sai kun gyara lissafi fa, billahi lazi sai kun in ba haka fa sai dai kawai ku ji ana biki ƙarshe sai kun zo kun koma fafutukan neman shiga cikin jerin kungiyoyi huɗu na farko ne. Billahi lazi. Kaga Arsenal din ma yanzu daina kula ni ne ma ina Kabir ko dan Katsina. Kabir direban tifa na Katsina yana ina ne yanzu? Ya bata. Wallahi ya bata, kawai su ake kullu. Su kuma yan Manchester United sai wallafa faifan bidiyo suke ta yi na yan Arsenal ana musu dariya wai giwa ta faɗo mene mene. Na ga manya ya saka, na ga Idris ya turo mun. Sai waye ne kuma su ba za su fa cin su ake ba su ba su cin su su ba su ba san ina suke a teburi ba, amma suna waɗanda suke saman teburi dariya. Saboda Allah kai ƙwallo yana da daɗi, billahi lazi ƙwallo da daɗi, daɗin ta kenan ko ana cinka ko ba a cinka, in abokin hamayyan ka yi jiki zaka masa dariya. Shine kawai abin. Bari dai mu jira mu ga yadda al'amuran za su kasance a shekara ta 2024 tunda yanzu sabuwar shekara aka shiga yi, ko ba haka ba? To shine dai.
Mu tsallake wannan wasa da Arsenal ta yi wasa da damanta. Mu kalli karawar Liverpool wanda zai zo a ranar wato Litinin, wanda shine wasa na farko da za a murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila cikin shekara ta 2024. Newcastle United tana gwagwarmaya ko shakka babu. Dan ita ma lissafin daga baki ɗaya jagwalgwale, musamman da raunukan 'yan wasa ya mata yawa a cikin tawagarta. Ga Liverpool ɗin ita ma tana da nata raunukan, amma dai bisa ga dukkan alamu, idan kai la'akari da wasan ƙarshe da ƙungiyar ta Liverpool ta fafata a gasar ajin Premier, ka iya cewar kaman ƙungiyar ta fara fito da hanyoyin zira ƙwallo a cikin togarta, tunda mun ga yadda dan wasa Muhammad Salah yanzu ya fara nuna iyakar iyayensa a gaban raga, ga Darwin Nunez shi ma yanzu ya fara taɓa zari bayan wasanni 12 da ya shafe, ga Diogo Jota ya dawo. Wataƙila wannan Diogo Jota ya kasance wani abu mai kyau da zai tallafa ƙungiyar ta Liverpool a shekara ta 2024. Wannan wasa da Newcastle United za mu jira mu ga yadda zai kasance, amma dai ina tsammanin ƙungiyar ta Liverpool gaskiya, musamman da take sane da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta yi barin maki, ta san cewa Manchester City tana nan tana matsowa, to dole ne ta dage domin ganin cewa ta kwashi isassun maki a wannan wasa domin ta kasance a mataki mai kyau don ta tunkari shekara ta 2024 a matakin da ya dace a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga wannan wasa da ƙungiyar ta Liverpool za ta murza da misalin ƙarfe 9 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Za mu jira mu ga yanayin yadda abubuwa za su kasance, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool mai horas da ita Jurgen Klopp yana sanar da dukkan waɗannan bayanai, dole ne ya shirya domin ganin cewar ƙungiyarsa ta yi abin kirki a wannan wasa kamar yadda bayanai suka fito a daidai wannan lokaci. Na tuno wani abu da Arteta ya faɗa ni ba. Shi da kansa ya fito ya ce wannan wasa da suka murza shine wasa mafi muni da suka taka a wannan kakar. Na yarda, ba wani dogon jawabi, ko mu tsallake su mu tafi sauran bayanai da muke ɗauki da su. Yanzu sabuwar shekara aka shiga, ba ma son ɓata lokaci akan abubuwan da ba su da amfani irin su Manchester United, su Arsenal ɗin nan. Kaga Chelsea yanzu na ƙoƙari, billahi lazi suna ƙoƙari. Mu tsallake su kawai duka mu rabu da su, yanzu mu je Real Madrid, tunda a nan kan akwai mayu, akwai ƴan ƙwallo. Buhari Lawan fa ana jinjina masa daga sassa daban-daban a faɗin Najeriya. Yusuf daga Zaria ya kira ni ya ce min ya ji daɗi. Ga Alhaji Abdul Quddus ma ya ce yana jin daɗin rawar da shugaban Muga ba yake takawa. Ina ga zan ɗan ja shi gefe mu tattauna, za mu shirya wani abu, zan ja shi gefe tunda yanzu ana jinjina masa, ko me na gaya masa zai yi, ku bar ni da shi kawai, ku bar ni da shi. Za mu tattauna da shi, za mu ga yadda za a saito kan abubuwa. Tunda Sa'abi kan kansu ya mutu wallahi Manchester, Allah sarki. Allah ji kansu, mu tsallake su mu dubi dubi bayanai da suke fitowa daga Real Madrid a daidai wannan lokaci. Akwai wanda ya kira yana min tambaya dangane da dan wasa Arda Güler. Dan wasa Arda Güler dai a daidai wannan lokaci bayanan da suka fito sun tabbatar da cewa babu wani rauni da wannan dan wasa ya samu. Babu abin da ya same shi, yana nan yana atisaye kamar yadda kowane dan wasa mai lafiya yake yi a cikin togar Real Madrid. A ranar Lahadin nan ma sun yi atisaye tare da sauran 'yan wasa su Jude Bellingham, su Dani Carvajal, su Vinicius Junior, su Aurelien Tchouameni, duka ya yi atisaye tare da kowa a cikin tawagar Real Madrid. Kuma da yiwuwar Madrid din tana lissafin wannan wasa da za ta murza da Mallorca a ranar Laraba, a iya ba dan wasa Arda Güler dama domin ganin cewa ya nuna iyakar iyawansa. Ana tunanin cewar Madrid tana lissafin wannan shine zai kasance babban dama a gare ta don ta gabatar da wannan dan wasa nata sabo matashi wanda zai fara murzali da ƙungiyar, kuma tana shirin gabatar da shi a gaban magoya baya a wannan karar da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca a daidai wannan lokaci. Dan Allah Carlo Ancelotti, ka ba Arda Güler dama ya buga wasa. Mu huta. Magoya bayan Madrid su huta, mu ma mu huta, shi ma dan wasa ya huta, kai ma a daina zagin ka. Dan lokaci na ƙarshe da wannan dan wasa dawo, in ka san ashar din da Ancelotti ya saboda bai saka shi ba ko kai ka bari kawai, mutane daga ko ina kawai sai su kira ni suna ta kumfan baki. A saka musu yaro wannan ya ce ya bar aikinsa ya je saboda a sa Arda Güler anki. Ka san 'yan Madrid suna sansa saboda ya watsa ƙasa wa Barcelona ido. Shi yasa dukkan su in ga maka sun dage kawai Arda Güler, Arda Güler a bashi dama ya buga wasa. To za mu jira mu gani dan wasa Arda Güler yadda abubuwa za su kasance masa a daidai wannan lokaci, inda a gefe guda rahotannin da suke fitowa daga Real Madrid sun bayyana cewa fa dan wasa Luka Modric da yiwuwar fa dan wasan babu wani takamaiman rana da za a iya cewa lokaci ne da wannan dan wasa zai yi ban kwana da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ana ganin zaman Carlo Ancelotti a Real Madrid shine abin da ya ƙara buɗe babbar ƙofa wa dan wasa Luka Modric ya ci gaba da murza leda wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wato kakan wasa mai zuwa. Dan wasan dai ana ganin cewa zai ci gaba da kasancewa ƙungiyar, kuma da yiwuwar za a ƙara sabunta masa kontragi domin ganin cewa ya ci gaba da jin zaren sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ai Modric baya zuba.
Ku ba shi kwantiragi kai ko ba zai buga ba zai koya an wasan ku ƙwallo, ina da wannan tabbacin zai kasance jagora. Kuma daɗi na da irin su dattawan nan shine babu wani korafi, ba daga hankali. Ya san lokacin sa ya wuce, yanzu lokacin yara ne, in an saka su ma ba zai ce ufan ba. Isa dattawan nan suke burge ni, su Toni Kroos ɗin nan, su Luka Modric, kawai za su saita wa yaro hanya ne, su ce masa ga abin da zaka yi, ga abin da zaka yi, su nasu su gaya ma sun gama, saboda su sun yi me ba su ci ba ƙwallo saboda Allah dai. Mu tsallake bayanai daga Real Madrid kuma raba kafa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tana lissafin tayin sabon kontragi wa ɗan wasa Kylian Mbappe a shekara ta 2024. An bayyana cewa wannan kontragi na iya kasancewa na shekara 1 zuwa 2 kamar yadda rahotanni suka nuna. Bayanai dai sun tabbatar da cewar ɗan wasa Kylian Mbappe ko da ya adabo da PSG a halin yanzu, ba ta da wani asara, musamman al'amarin da ya shafi maganar kuɗaɗe. Kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa, ba za ta shiga cikin wani ƙalubale ba saboda Kylian Mbappe ya ɗauki jakansa ya bar ƙungiyar. Bayanan da sun nuna cewar ƙungiyar ta PSG, musamman da ɗan wasan ya amince cewar ba zai karɓi kuɗaɗen garaɓasansa ba, shi yasa ƙungiyar take ganin ba ta cikin wani damuwa idan har ɗan wasan ya ɗauki jakansa ya adabu, dan ana maganar kusan euro miliyan 80 ɗan wasan ya haƙura da shi kuɗaɗen garaɓasansa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa, Madrid mata ce yanzu shine lokaci na ƙarshe da za ta yunkurin cefanin wannan ɗan wasa, kuma rahotannin sun ce Kylian Mbappe ba shi da shirin yanke hukunci kan makomarsa a watan Janairu, ba zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ba a watan Janairu. Za mu jira mu ga yadda al'amarin wannan ɗan wasa zai kasance a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya ko mu shiga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine yana ƙara jaddada maka cewar fa tabbas har yanzu yana nan da maganin sa na Mi Aniu da kuma maganin na Red Lion. Maganin Mi Aniu, kamar da ka sani yadda muka kwana biyu muna faɗa, magani ne wanda ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi. Magani ne da ke kawo sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, matsaloli da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido, tari ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka wannan magani na Mi Aniu ya kawo maka sauƙi dangane da su. Kazalika akwai magani na Red Lion shi ma, wanda magani ne mai matuƙar tasiri tare da nagarta. Magani ne na ƙarfin maza wanda idan har ka mallake shi tabbas zaka ji daɗin sa a daidai wannan lokaci. A ko ina kake a faɗin duniya zaka iya laluban shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 ko kuma 07033731112 domin ganin cewar fa kawo wartsake ka kuma samu sauƙi dangane da cututtuka da kake fama da shi a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ba ma waɗannan cututtuka kaɗai ba, kowane irin cuta kake fama da shi, kowace irin matsala kake fama da shi, wal Allah a ce cuta ne ta ƙici ta ƙi cinyewa, an buga an je asibiti an yi maganin gargajiya abin ya gagara, musamman ma a lokacin sanyi yanzu idan har kana fama da cutar sikila ko kuma kana da wani cuta na daban, wal Allah a ce an maka wani tsibbu ne ko an sa ma hannu ko kuma an maka wani asiri, wani abu dai makamancin haka, kawai ka ji shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka jaddada musu matsalarka. Za su yi amfani da littafi mai tsarki Alkur'ani mai girma, insha Allahu za a warware maka komai kuma za ka ji daɗi a ƙarshe, za ka zo ka gode ka kuma fatan alheri. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kenan, ba zai baka kunya ba gaskiya, ina da wannan tabbacin tun da ni ma shaida ne ƙwarai da gaske. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci mu dangana filin wasa na Old Trafford, Manchester United. An bayyana cewar United ba ta da wani shiri a halin yanzu na sabunta kontragin ɗan wasa Rafael Varane kamar yadda yake cikin kontraginsa. Bayanan su nuna cewar Rafael Varane ɗan wasa ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United take ganin kuɗaɗe da take biyan sa ƙarshen kowane mako fan 345,000 yayi yawa saboda raunuka da yake fama da shi, ba iya buga mata wasa a kodayaushe. Shi yasa take tunanin cewar kafin ta sabunta wannan kontragi nasa dole ne sai an rage albashin da ɗan wasan yake karɓa kafin su sabunta wannan kontragi nasa a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga al'amarin Manchester United da Rafael Varane, kuma rahotannin sun bayyana cewar lissafin Erik ten Hag kenan a daidai wannan lokaci. Duk wasu masu karɓar kuɗaɗe da yawa za a rage wannan kuɗi idan har kana son kasancewa ƙungiyar, domin ganin cewar an sanya kowa a mataki mai kyau an kuma kawo canji a cikin Manchester United saboda irin ƙalubale da suka fuskanta a yan shekarun da suka gabata dangane da jerin 'yan wasa a cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da za su ci gaba da fitowa a daidai wannan gabar dangane da irin waɗannan 'yan wasa. Mu karkare ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dai dan wasan da na tsakiya Pedri, da yiwuwar Pedri.
Zai dangana ƙasar Saudi Arabia tare da tawagar 'yan wasan Barcelona. Kuma idan har ƙungiyar ta Barcelona ta kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin Super Cup, to dan wasan yana da damar murza leda a wannan gasa. Ka ji bayani dangane da raunin dan wasa Pedri da ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Pedri yana gwagwarmaya da raunuka nan gama. Billahi lazi yana mugun gwagwarmaya da raunuka. Za mu jira mu ga kima al'amarin sa yadda zai kasance, ko zai zama Arda Gulan Barcelona ne, wa ma ya sani. Za dai mu jira mu gani a daidai wannan lokaci. A gefe guda shi ma dan wasa Victor Roque a lissafinsa yana son buga wasu 'yan mintuna a karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas, inda daga nan shi ma lissafinsa gabaki ɗaya zai ta'allaka ne wajen tallafa Barcelona ta lashe gasar cin kofin Super Cup a daidai wannan lokaci. To Super Cup ɗin nan fa an zo yanzu ka tun daga shi sabuwar shekara ta zo. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Muna muku fatan alheri a sabuwar shekara ta 2024. Sai an jima.